الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukin sarki ya kawo mu wannan rana ta Juma'a, kamar 8 ko? 8 ga watan Safar, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442, a kalandar Nasara kuma kamar 25 ga watan 2, 2020. Kamar yadda aka saba, muna karatu a wannan littafi mai albarka na Al-Aqidatul Wasitiyya. Wannan kuma shine darasinmu na takwas. Malam na koro mana hujjoji da ke tabbatar da siffofi na Allah Maɗaukakin Sarki, wanda sanin suna ɗauke da wasu fa'idodi. To sai siffa ta gaba, tabbatar da siffar fuska ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wa yabqa wajhu rabbika ko? Yace wa yabqa wajhu rabbika, fuskar Ubangijinka ita kaɗai ce za ta wanzu. Zul jalali wal ikram, shine ma'abucin daraja da girma, ma'abucin ɗaukaka, ma'abucin girma. Wannan ayar ta zo ne a bayan faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, kullu man alaiha fan, duk wanda ke kan doron ƙasa zai mutu. Shine malamai ke cewa hikima irin ta Allah don ya gaya wa mutum zai mutu, bayan hankalin mutum da yau da kullum ta nuna za a mutum, za ga duk wata hanya da za a iya isarwa da mutum saƙon zai mutu sai da aka yi. Kaga nan an ce kullu man alaiha fan, duk wanda ke kan ƙasa zai mutu. Wani zai iya zuwa ce shi kenan, banda tsuntsaye su shi kenan, kaga su kawai suna sama, saboda ai kullu man alaiha fan aka ci. To sai Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajha, komi ma sai ya mutu mala. To yanzu kaga har wanda ma alaiha din, shi ma yanzu shi ma zai zo ya wuce. Innaka mayyitun wa innahum mayyituna. Sai ka ce kaga nan ana nufin masu hankali kenan, saboda an ce wa innahum, ba a ce wa innaha ba. To sai Allah ce kullu nafsin za'iqatul mauti, ai kowane mai rai ma mamaci ne, kowane mai rai sai ya mutu. Saboda haka duk wani salo da zai isarwa da mutum saƙon mutuwan na nan zuwa, to Allah ya amfani da shi wajen isarwa da mutum irin wannan saƙo. To daga cikin siffofin Allah akwai siffa ta fuska. Allah Maɗaukakin Sarki a nan ya tabbatar da cewa fuskar shi ce kawai za ta tabbata. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Fuskar Ubangijinka ita kaɗai ce za ta tabbata, wanda shine ma'abucin girma da ɗaukaka da kuma girma. Wannan ayar a dunkule da ya ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, ai la yafna. Saƙon da Allah ke so ya isar shine Allah bai da farko, bai da ƙarshe. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Bai da, shine farko, shine ƙarshe. Kamar yadda malam mai risala yake faɗi, duk da malamai sun mai istidraki, ya ce inna Allah huwa awwalun bil ibtida'in wa akhirun bil intiha'in, ko kuma laysa li awwaliyatihi ibtida'un wala li akhiriyatihi intiha'un. Allah bai da farko, bai da ƙarshe, saboda haka shi zai gaje duniyar. Wa katabna alaihim fiha annal arda ko innal arda yarithuha ibadiyas salihun. Bayan Allah za su gaje duniyar daga hannunsu, kuma sai Allah ya gaje ta gaba ɗaya. Ina Allah ba zai karɓi gadon duniyar daga hannun lalatattu ba, a daga nagarin zai karɓe ta, shikenan sai ta zama tashi gaba ɗaya. To wannan siffar da Allah ya siffanta kanshi da ita ta fuska, abin da aka faɗa a wajen istiwa'i da zuwan Allah, ita za a faɗa dangane da wanda yake ƙoƙarin ya tambayi yaya fuskar Allah take. Mutum ba zai iya gane yaya take ba, sai a ce a ba wanda ya san yadda wannan fuska ta Allah Maɗaukakin Sarki take, shi kaɗai ya san yaya take.
Haka faɗin shi da ya ce kullu shay'in halikun illa wajaha, komi da ka gani mai halaka ne sai dai fuskar Allah. Kenan shi ma wannan ayar ita ma tana abin take tabbatarwa, inna Allah tabaraka wa ta'ala la yafna, Allah maɗaukin sarki baya karewa. Ba za a zo wata rana a ce babu Allah maɗaukin sarki ba, ba za a taɓa yin wannan rana ba. Kullum ma yana nan, kulla yawmin huwa fi sha'an, kullum yana cikin ayyuka ne irin yadda ya shirya wa kanshi. Da wani aka bar wa kula da duniyar, ayyuka za su iya mashi yawa, akwai da ba za a samu a yi wani abun ba, amma kullum yana gudanar da duniyar. To nan ma da ya ce kullu shay'in halikun, kowane abu zai mutu, kowane abu zai halaka, kowane abu zai ƙare, illa wajaha, sai fuskar Allah Maɗaukakin sarki. Farkon ayar shine wala tad'u ma Allahi ilahan akhar la ilaha illa hu kullu shay'in halikun illa wajaha. Kada ka kira wani Allah tare da Allah, kada ka kira wani gunki tare da Allah. Shi Allah shine wanda la ilaha illa hu, babu abin bauta bisa cancanta sai shi. Komai da ka gani zai mutu, komai da ka gani zai halaka, sai fuskar Allah Maɗaukakin sarki ita ce kawai za ta wanzu ba tare da ƙarewa ta shafe ta ba. Akwai wanda suke fassara fuskar Allah da daraja, to amma dai malam nan shi ma abin da yake nufi a ɗauki abin a zahirin yadda yake. In an ce ya take, sai ka ɗauko waccan amsar da ake bayarwa mai tambaya game da, ko aka baiwa mai tambaya game da istiwa'i, daidaitar Allah Maɗaukakin sarki yaya take. To in wani zo ce yaya fuskar Allah take, shi ma sai a ce mashi ai fuskar Allah alwajahu ma'lum wal kayf majhul was su'alu anhu bid'a wa ma nara sa'ila illa dhalla. So da mai tambayar sai a ce mashi dan bid'a ne. A cikin suratul laili ya sake maimaita cewa, ya sake maimaita wannan kalma ta fuska, ya ce wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Neman fuskar Allah, dacewa da fuskar Allah, mutum ya yi ibada ta yi daidai da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Haka lokacin da yake maganar alƙibla a suratul Bakara, walillahi al-mashriqu wal maghrib, Allah shi ke da mahuda rana, shi ke da mafaɗa rana. Fa aina ma tuwallu, sai ce fa thamma wajhullah, duk inda kuka fuskanta akwai fuskar Allah a can. In ka fassara haka baka da damuwa. In wani ce maka ya zaka ce fuskar Allah bayan dan adam na da fuska, ya ce laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. In ka faɗa haka shikenan ka yi maganin duk wata guguwa ko duk wani rikici da mutum zai ƙoƙarin ƙagowa ko ya kawo don ya tayar da ƙura. A taƙaice suke cewa waɗannan jeren giyar ayoyin suna tabbatar da cewa Allah na da fuska. Shi ya tabbatarwa da kanshi haka. In ka tabbatar mashi da su, to shine yake alamta mutum na da tauhidi. Duk wani tawili da mutum zai yi, ko dai ya kore ko ya kore su ya ce sam Allah bai da fuska. Saboda me? Ai saboda dan adam ma na da fuska, kuma ya ce laisa kamithlihi shay. Kaga bai ma fahimci wancan ayar ba kenan. Ko kuma a ce a mun yadda tunda ya ce yana da fuska, mu ma mun yadda yana da fuska, amma ba za mu ce mata fuska ba, sai mu ce mata daraja. Wai saboda darajar mutum za ganta a fuska take, kyan mutum zai zama a fuska yake, to sai mu ce kyan Allah ne kawai zai tabbata, darajar Allah ce kawai za ta tabbata. Ce wannan tawili kenan, wanda kuma shi ne aka hana mu. Na ɗaya daga cikin abin da ya halakar da wasu ƙungiyoyi na addini irin wannan tawilin, ai ta tawile-tawile don kada a faɗi abin da wai suke ga shine rashin ladabi ga Allah, sai ya zamana daga gudun gara sun aukawa zago. To ayar gaba Allah maɗaukin sarki yake cewa wa ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai. A suratu Sad kenan, Allah maɗaukin sarki yana magana da Iblis, sai yake cewa ma mana'aka, babu wawu, ma mana'aka, me ya hana ka shedan, me ya faru ne ka kangare, an tasjuda, me ya hana ka kayi sujada, lima khalaqatu bi yadayya, ga wannan da na halitta da hannuna.
Ko da hannaye na? To mala ya kawo wannan ne don tabbatar da siffar hannaye ga Allah. Allah yana da hannaye. Su ma wani ya ce maka, "Ah, ya za ka ce haka?" Zai ka ce, "Eh, ai laysa kamithlihi shay. Al-yadani ma'lumani majhul wal imanu bihima wajib wasu'alu anhuma biɗa." Shikenan mutum haka, shikenan ya huta. A ko yanzu mutum za ga mutum na da hannu, agogon shi ma yana da hannu, abin hawan shi ma na da hannu, ababe da yawa a gidan suna da hannu, tukunyar da ake girki ma tana da hannu. Sai ka an ce hannun tukunyar nan fa ya karye fa, sai an kai mai gyaran can. Murhu ma yana da hannu, kila ƙofa ma tana da hannu, kamo jawo hannun kofan nan. Shikenan sai wani ya zo shi kuma ya ce, a to gaskiya ko dai mu sara hannayenmu a kyala hannayen tukunya, ko mu sassaƙe hannayen tukunya, amma ba zai kamata a ce mai tukunya na da hannu, tukunya na da hannu ba. Zai ce a hala dai wannan ya zagayo ta can wurin ne da ake dan kore-kore, amma ba haka ba kai ka san hannunka da wannan agogo daban. To shikenan ka kasa ko ka yadda da cewa hannunka daban da hannun agogo, saboda kai mutum ne mukallaf mai hankali. Agogo ko wani jama'at ne, daskararrun abubuwa ne. To sai kuma ka zo ka musa siffar hannu ga khaliku bayan ya tabbatar wa kanshi. Kaga sai ce rabon bai adalci ba, mutum ya sanya son rai. Wannan magana ce da Allah maɗaukin sarki ya fuskantar wa Iblis lokacin da Allah ya kammala halittar Annabi Adam alaihi salam, ya kira mala'iku da cewa su zo su yi sujada ga Annabi Adam. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa aba wastakbara. Allah lokacin da ya gama halittar Annabi Adam sai ya ce wa mala'iku to a je a yi mashi sujada. Kaga yanzu sujadar da za a yi wa Annabi Adam ba ta da bambanci da sujadar da za a yi wa Allah, saboda shi Allah shi ne ya umarni a yi wa Annabi Adam ɗin sujada. Shine shi kuma Iblis ya amfani da tsuran hankali yake cewa shi gaskiya ba zai yi ba. Kaga na ɗaya dai ya girme Annabi Adam, zai ma iya cewa kan idan mu ma aka haife shi, kan idan mu. A san wani yanzu in ka karanta mai aya ko hadisi sai ce a kan idan mu aka gina ma islamiyyar da kai. Ka je ka tambayi shugaban kwamiti, ka je ka tambaya ko da mu aka cike gangare. To yayin ni ina kamar an cike da kai ne, baka lura ba. Tunda an ce Allah ya ce, ka ce wai da kai aka cike, da ka dan fito ba su cike da kai ba da shi kenan. To kaga wannan mazhaba ce ta Iblis. Amma kuma a hakan fa da za ka bibiyi tarihi, shi wannan mutumin da ke cewa ya san sanda aka gina islamiyyar ma da kai, in ka bibiya kuma ya girmi Dangote. Amma kuma da za a ci sa shi cikin list ɗin wanda za su tare shi a aviation, har murna zai ta yi. Haba, ai mu ce a karma kalla, ya za ka tare ɗan yaro? Ce kai yaro da gari abokin tafiyar manya. Kuɗi kenan. Ra'aitun nasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa anhu nasu qad malu. Yace na ga mutane sun karkata wajen masu kayan aiki, kuɗi kenan. Yace na fahimci idan baka da kuɗi fa anhu nasu qad malu, sai ga mutane sun kauce sun bakka. Kamar yadda mai wancan waƙar ko Sani Yusuf Ayagi ne, in baka da dukiya a yau an rena ka, sa'o'in 'ya'yanka su sukan riƙa taka ka. Har ya zo inda yake cewa in kai fara'a a ce kana hauka. Ka gan shi ko? To me ma aka yi na fara'a ne? Da ka yi shiru sai a ce bai cika fara'a ba. Wallahi tallahi bai fara'a, ni matsala ta da shi kenan. Ɗazu fa kaya ce wai iska ya fara bugawa. Ka san kaka ta shigo, kwanan nan iska zai koma jiha kaza. To haka mutane suke. Shine mai alwasiyatu shari'a yake cewa wato abun ba na yau ba ne, tuntuni haka ake. Yace in kana da kuɗi ka ce wallahi wani rodi ne ka siyo irin 28 mm ɗin nan, Wallahi sati 2 fa da ajiye shi, gara ta yi zaga-zaga da shi. Sai ka ji mutane suna ce, "Alhaji, gara ƙarshen zamani, ai ba abin da ba za ta ci ba." To da kana da kayan aiki, in aka musa ba za a samu komai ba. Amma ce in ba ka da ko sisi, ka zo ka ce wallahi matsala batin ne na silin ɗin ɗaki na, tun lokacin baban gida aka yi shi, duk gara ta ci cinye shi. Kaga ya ma yi ƙoƙari fa. Sai mutane su ce ka ji ƙarya, mai ruwan gara da batin ta daina cin shi tuni, kai dai kawai talauci. Kai kake da gaskiya, amma kuma ƙiri-ƙiri sun musa ka, ƙiri-ƙiri sun musa ka. In ka ce ka ga farar balbela, ta ce baka da hankali, iska ya buga. In wani alhaji ya ce ya ga wata baƙar balbela lokacin da suka je Germany, ce ai alhaji har a nan wajen ma akan same su. Ƙarya ne kuma, ba wata baƙar balbela, dai inda take fara ce, inda take fara ce. Daban da baka da ko sisi, gaskiyar ka yanzu ta zama ƙarya. To shi Iblis ya amfani da hankali, sai ya ce a na ɗaya dai na girmi Annabi Adam ɗin nan ko a shekaru, a je a duba CV a gani. Na biyu kuma akan idan ma aka yi shi, kuma daɗin abin mun san da me aka yi shi. To babban abin da ya sa shaiɗan ya ƙi yi mashi sujada, ya ce ai shi Annabi Adam da taɓo aka yi shi, sinadarin halittar Annabi Adam turɓaya ce, shi kuma sinadarin da aka halicci Iblis ko shaiɗan da shi wuta. Kuma ya ce in ka haɗa biyun za ka ga wa za ka ga ƙani, ka haɗa wuta da ƙasa ka gani, za ka ga an yi fata-fata da ƙasa, ƙasa za ta ɗanɗana kuɗarta. To ya ce sinadarin da aka yi shi ya fi sinadarin da aka yi wa annabi, da aka yi Annabi Adam da shi. Shine Allah maɗaukin sarki ya zo yana mashi tambaya ta zargi. Wannan da ya ce ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai, tambaya ce su'alu istifhamu tawbihin ne, an tambaye shi ne don a wulaƙanta shi, amma Allah ya riga ya yanke hukunci, ya tsine mashi, la'anahu Allah, Allah ya riga ya tsine mashi, ya zama dan wuta kawai. Shine Iblis ya bayar da amsa a asjudu a suratul Isra'i kenan, lima khalaqta tina, haba Allah, yanzu in yi sujada ga taban da ka halitta bayan sinadari na yafi sinadarin shi. Kaga mu a yan Adamu yanzu wani ma ba zai iya wannan alfaharin ba, duka sinadarin iri ɗaya ne. To amma kuma Allah maɗaukin sarki shi ke ɗaga darajar wani akan wani, kuma kowane mutum za ga da irin darajar shi da irin amfanin shi a cikin al'umma. Kowane mutum, in mutum mai mulki ne ko mai jagoranci, to in ka fahimci haka za ka ci gajiyar kowa. In ka ce duk a rufe shaguna, a ƙyale fadamu da gonaki, masu sana'ar hannu su ajiye, a tafi Borno a haddar Ƙur'ani, to kafin su dawo ko kusan garin duk sai an mutu, su ma ɗin ƙila sai sun mutu. Dan wani dai ko kashe za ka yi ba zai haddace ba, dan ba a rubuto zai haddace ba. To amma yanzu ba ya iya na sallah ba, ya iya na sallah, ya san sana'ar, ya san sana'ar, yana da gaskiya, yana da gaskiya. In ya samo yana sadaka, yana zakka, yana alkhairi, yana zumunci, duk yana yi, masha Allah. Shi da ya ci gaba da zuwa gun karatuttuka ko gaban malamai a zaurika yana karatu. Ya ce kaga mutane abin da kaga fahimtar yan boko kenan ko? Ya ce mutane duk sun ki karatu, duk sun ki karatu. Kuma shi ma a gidan shi akwai wanda sun yi bokon ba a siya ba, sun kasa, sun kasa da rana, ni da auta qawmi laila wa nahara, sun kasa da daddare, sun kasa a social media, sun kasa a interview, har yanzu ba a taya ba, amma kuma cewa yake an ki producing. To wani wawan dan kasuwa ne kayi guda 20 ba a siyar ba, wani sai wani ya ce maka abin da nake ga za ka ƙara 200, wayan ka ƙara 200 kila za a siya. Sai ce a kar maka ka bari a sai da 20 ɗin tukuna, da ma cewa kai in canza sana'a to ina ga da kamar zan ɗan fi fahimtar ka, amma 20 ba su siyi ba, sun kusa yin kwantai, kuma ka ce in ƙara producing ɗin wasu, kuma abin nan da kuɗi ake yi, baka fahimci kasuwanci ba. To amma a mahanga ta addini sai ga kowa da gudunmawar da zai bayar. Na taɓa ganin wata magana da wani masani ya faɗa, kan ba ma musulmi ba ne, ya ce kai in kuɗi kake so ka yi a mutane kar ka yi boko. In dai kana so ka yi kuɗi kar ka yi boko, kana yin boko sai dai suna honorable, kai turanci a majalisa, kai turanci a majalisa, kai turanci, ka fito da talaucinka.
Amma ina ga wannan majalisar su irin ta Turai, majalisar Turai da nake ganin wani hoto wai ministan ko ministan lafiya a Germany ya taso daga ofis ya hawo keke zai koma gida. Kawai gashi na ta wuce 'yan motoci, minista. To mu nan dai ko ka so ka jaraba za su fyaɗe ka ne, to amma kuma ba za a jaraban ba, da mu da su kowa da laifin shi. Amma shi ko kawai na tafiya abin nan. Gordon Brown, Prime Minister Ingila, zai je ofis, jirgin ƙasa fa ya shiga. Prime Minister jirgin ƙasa ya shiga, kuma da ya shiga jirgin ya yi lattin siyan tiket ko karɓar, tunda shugaban ƙasa ne ko bai yanka ba. To amma matsalar ya shiga kujeru duka sun ƙare. Wallahi turawan nan malam kowa akan kujerar shi, kuma sun gane prime minister ne, ba wanda ya tashi ya ba shi wuri, dan bawan mu ne. Ni talakan na fi shi, shi kuɗin da nike samu ba gudunmawar shi ko ta sisin kwabo, amma kuɗin da yake alfahari da su a asusun gwamnati mu muke haɗawa daga haraji. Saboda ba wanda ya tashi ya ba shi wuri. Haka ya koma inda ake aje jarida a gefe, ɗan jingina yana karanta jaridun rana. Yace wata miyar sai dai a makota. To kaga in ka rudu da wani tunanin sai ya zama mutum ya faɗa mazhaba irin ta shedan. Yanzu in ba haka ba, shedan tunda dai Allah ya ce a yi, ko ma daga turoso aka yi shi, to ba sai ka yi baka huta. To amma kawai ya ce shi san ba zai yi ba. Kawai ya za a yi a zo na fi mutum daraja kuma a ce dole dole sai na yi mashi sujada. To wannan dai ayar a taƙaice tana tabbatar mana da siffar hannu da Allah maɗaukakin sarki yake da ita. Haka ayar gaba ma, wakalatul yahudu yadullahi maglula. Yahudawa sun ce hannun Allah makalalle ne, mana hannun Allah a makale yake, a hannu baya ciyarwa. In an ce alyadul maglula shine hannun mutumin da bai ba da, bai kyauta, bai ba da wajibi, baya kyauta ta wajibi, baya cire dukiya ta wajibi kamar zakka da na zumunci, baya na mustahabbi. Shine Allah maɗaukin sarki kaga yayi wasiya ga mutum cewa kai in kana da dukiya to ga yadda ake so ka rayu. La taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika. In kana da dukiya kar ka riƙe ka hana kowa a jama'ar garin. In sun dan zo neman taimako za su gyara burtsatse, dan wurga musu. Kaga wannan 500 din za ta yi maka aikin 5,000, ba za su zazzage ka ba, kuma ka fita daga cikin ashabul yadil magalula. Amma Allah ce wala tabsutha kullal basti. Kar su zo neman taimako ka ce to abin da za a yi ga ATM din, pin din shine 1234, wai su tafi su ɗibo. To kuma ka yi wauta, suna zuwa suka ɗibo, sai wasu ta ƙungiyar ma ta zo ta ce ku je gun wanda zai ba ku ATM ɗin. Kafin ka ankara gari ya waye baka da kuɗin sachet ɗin madara, kuma ba za su ƙara zuwa ba. Ya ce kai, ai mutumin ka san ya faɗa kwata, da Allah ku cire sunan shi. Ana yi ana dariyar mugunta. To in sun zo ka ɗan wurga masu. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa in kana rayuwa a mutane kar ka yadda su san kuɗin da ka tara. Da kan kana da gonar shinkafa, ai aikin a sirrace, ka je ka ɗibo wasu daga makarfi su yi maka aikin, kar ka sa ɗan garinku. Duk da kuma za a ce ka yi baƙin ciki ko, saboda in ka sa ɗan garinku da ya dawo gun mai shayi buhu 50 aka yi, nawa nawa ya siyar? 15 biyar. Sai wani ya ciro kalkale kalkal kalkal ka tara kaza. To amma ka ɗibo wasu daga can su yi maka aiki, kar a san nawa ka siyar. Ko kuma a ga ka shigo da guda 20 kawai, wani me ya faru? A ce ina ga ka san ba ta yi kyau ba, tashi ya fi maka sauƙi. Dan adam sai a hankali. Imamu Shafi'i ya ce duk wayanka ba ya ka san nawa nike da shi ba. Ya ce wani na dan maka kallon mutunci ne dan kana da na kokon gobe, yana fahimtar gobe baka da na koko, wala har habaici sai ya maka da bakan magana. Wai wani to yanzu in gari ya waya za ka ci abinci a mutane ba, saboda ya san baka da ko sisi, amma ka yi wanka, ka yi speaking, ka yi clean, to ya ka ce bulus ɗinka. To Yahuda suka ce wai hannun Allah a makale yake, wai Allah suke zargi da bakar rowa. Wannan ma ba adalci cikin maganar nan ta Yahudu. Da marowaci ne zai yi ku a haka? Fi ahsani takwim. Allah ya ce wullat aidihim, hannayensu ne makalallu, wa lu'inu bima qalu, an tsine masu saboda wannan maganar da suka yi. Saboda haka Yahudawa sun samu tiket ɗin tsinuwa Saboda wannan magana, bal yadahum mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. Hannayen Allah a buɗe suke, yana ciyarwa ko da yaushe. Allah da daddare da rana ko da yaushe azurtawa yake yi, ciyarwa yake yi, yana azurta mutane iya azurtawa. Saboda haka wannan magana da Yahudu suka faɗa magana ce ta sharri, magana ce ta ƙage. Shi yasa Allah yake cewa ya ce masu gullat aidihim, an tsine masu dangane da abin da suka faɗa na wannan magana. To saboda yanayin lokaci sai mu dakata a nan. Subhanakallahumma wa bihamdika. Wa alaikumus salam wa rahmatullah.